Ta'ala ka sa maniyyata haji bai ɗaya su dace da karɓuwa su dawo da lafiya.
Ta'ala ka sa maniyyata haji bai ɗaya su dace da karɓuwa su dawo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. To yan uwa, a cikin wannan muna dai kan bayani na yadda shugabanni za su gudanar da aikin hajjinsu ta tafarkuna daban-daban. In za a iya tunawa baya, mun yi magana ne akan tun farko maganar adalci da ya kamata tsakankanin mahajjata da kuma tafarki na sadarwa, kar a bar alhaji a wofince bai san abin da ake ciki ba, ya kamata a riƙa sanar da shi abin da ke gudana. To in an yi wannan za a samu nasara ga dukkan abin da ake so. Sannan a huska ta biyu mun yi magana akan abin da ya shafi mu'amala tsakanin mahajjata da kuma shugabanni ta fuskar abin nan sadarwa da abin da ya kama da wannan. To a cikin wannan kuma ina so in jawo hankalin shugabanni mahajjata da kyakkyawar mu'amala tsakaninsu da mahajjatansu. Kowace irin mu'amala ya zamanto akwai tausayawa ciki, akwai sauƙaƙawa, akwai taushi a cikin al'amarin da za a gaya musu in lafazi ne, sannan kuma in wauta ta taso akwai da za a kauce ta. Wannan kuma baki ɗaya sai shi shugaba da ma'aikatansa baki ɗaya sun haɗu, sun haɗa kansu akan wannan. Ya zamanto suna aiki ne da tafarki ɗaya. Kowace matsala ta taso, to ko ina mutum yake zai ƙoƙari ne ya warware ta, ba sai an je gaba ba. Wato ma'ana ya zamanto akwai ɗaurin tsintsiya tsakanin shi darakta da dukkan ma'aikatansa a fuska guda akan duk abin da za su iya aiwatar zuwa. Kar mutum ya ga shi abin nan ne pilgrims officer ne, wata matsala ta tashi sai ya bari sai ya isa ga shugaba kan ya sanar da shi ga abin da ke akwai. A'a, abin da ya dace a lokacin da matsala ta taso, shi wannan pilgrims officer ya yi ƙoƙarin warware ta in yana iyawa gabanin ta isa gaba. To in yayi wannan ya rage mata ƙarfi, ba za a samu matsala da yawa mai yawa ba. In kau ta fi ƙarfinsa, to a lokacin ne zai nemi shugabansa. Wannan shine abin da ya kamata ya zamanto mu'amala mai kyau ta shiga tsakanin mahajjata. Kar su bari wani abu ya taso na tunzuri, kar su bari wani abu ya taso na matsala wadda za ta abin nan za ta tada hankalin mahajjaci ko kuma waninsa. Irin wannan mu'amala ta tsakanin mahajjata da shugabanninsu, ina tsammanin na shekara ta 1997-98 mun fudo da wani abu wanda ban sani ba daɗa ko ya ɗore. A farkon shiganmu duk alhazanmu suna fara shiga cikin ƙasa mai tsarki su isa Madina, daga Madina kan nan su wuce Makka. Mu kuma sannan duk sai mun sallami alhazai a nan Najeriya kan nan za mu shiga jirgi na ƙarshe sai mu tafi. To wani tafarki wanda muka ɗauka shine a lokacin da muka sauka a Madina, da ni da shugabana wato shine chairman na board da sauran mahajjata da sauran mukarrabai na administration baki ɗaya, mun locating gidaje inda mahajjatanmu suke. A wancan lokaci ba a samu cigaba mai yawa ba, sai ga an kama gida 20 da ko kuma wani makamancin wannan. To abin da muka yi wanda muka fara isarwa shine don mu haɗa wato wani zumunci tsakanin mu ma'aikata da kuma mahajjatanmu, sai muka ƙaga cewa duk gidajen nan 20 da ba za mu kwanta ba, duk sai mun isa gare su, mun yi masu bangajiya, mun tambayi matsalolinsu wanda suka fuskanta da wanda za su fuskanta da abin da ke gudana a ƙasa da kuma marasa lafiyansu da sauran makamantan wannan. To haka muka tafi da wannan fuska ta mu'amala kyakkyawa, muka bi gidaje gida bayan gida, gida bayan gida. Ni dai ban sani ba mun kwanta sai da aka sallar subahi.
Muna bi wannan gida bayan wannan gida, wannan gida bayan wannan gida, muna sanar da, muna yi musu bangajiya. Duk in muka je da loudspeaker mu, shi shugaba ma, wato chairman, shi zai magana, ya ce to mun zo ne mai muku barka da zuwa, barka da bangajiya, Allah ya huci abin nan gajiya. Sannan sai mu gabatar da kowane daga ciki. In akwai wata matsala, mu ba su dama su bayyana da abin da ke matsalar su a cikin gidansu, ko kuma wani abu wanda babu shi, ko ruwa ya yanke, ko kuma ba dai wuta ta yanke ba, sai dai ko ruwa ya yanke, domin ruwan zuba shi ake yi, da sauran matsaloli masu kama da wannan. Kuma in akwai marasa lafiya daga ciki, su bayyana da kanmu, domin a cikin tim ɗinmu tabbas muna tahe da ma'aikatan lafiya. Akwai likita babba daga cikinmu wanda cikin tim ɗin yake, da kuma nas nas, duk muna tahe tare da su, wanda gwamnati ta bamu, wanda muka tafi tare da su. To dukkan su tare da su muke tafiyan nan. Kuma sannan yana da shi kanshi babban likita yana da tim nashi na nurses da sauransu waɗanda muke tafiya da su gida bayan gida, gida bayan gida, gida bayan gida, don mu tabbatar da kowane alhaji in yana da wata matsala gashi. Ina tunawa abin nan wannan shekara ta 1998, babban likitan mu shine abin nan Dr. Banye, wanda muka yi aiki da shi, ya zama mutum ne mai kwazo ƙwarai da gaske. Duk tafiyar da muka yi tare da shi akai, in mun je, na farko mun yi bangajiya, mun masu bangajiya, mun kwantar da hankalinsu, mun nuna musu waɗansu masail wanda suke muhimmai. To kuma sai mu ce to ga likitan mu kuma wanda muka taho da shi, in akwai mai matsala wanda baya jin daɗi ko kuma wani makamancin wannan, shikenan sai gabatar da shi. To sai mu ba shi dama, sai ya samu waɗansu waɗanda suke marasa lafiya, sai ya keɓe su, duk abin da ya cancanta a yi musu kuma sai a yi musu. To kana sai mu fita daga wannan gidan kuma sai mu tafi wani gidan. To haka muka juye, muka kewaye dukkan gidajen da baki ɗaya, muka yi wa mahajjatanmu barka da zuwa da bangajiya, da kuma waɗanda suke masu ɗan matsala irin ta mura da masassara ko kuma yar gajiya wadda aka shawo, duka dai duk a dibe su, a warware matsalolinsu, a zauna lafiya. Kan nan wani shekare kuma sai a ɗora da waɗansu ayyuka. To haka ya kamata mu'amala mai kyau ta zama to tsakanin su shugabanni da mahajjatansu, ba suna darewa da gare su ba. Domin abin da ke gudana, in alhaji ya waiwaya bai ga shugabansa ba, ko kuma shi shugaba don wani tsoro ko kuma wani makamancin wani yana darewa daga mahajjacinsa wanda yau jagorarsa, to ai akwai matsala kenan. Tun daga nan za a fara samun rikici yana tasowa, kuma daga nan sai ka ji jita-jita. Ita kuma jita-jita ta taso, abin za ta haifas ba al'amari ba ne na alkhairi. Har ta kai ga wata shekara ma sai ka ji ana malaman abin nan, shugaban abin nan mahajjatan Najeriya suna zanga-zanga, domin kila ta yi zanga-zanga an keta haƙoƙinsu, ko kuma an taɓa abin da ba nasu ba, ko kuma wani abu makamancin wannan wanda suke ganin ya dace a yi musu ba a yi musu ba. Duk irin wannan yana gudana. To saboda haka mu'amala ta alkhairi ta kusantar mahajjata wato tana da kyawu matuƙar gaske. To bayan wannan kuma, a cikin huska ta mu'amala kuma, kamar yadda na yi magana can baya, ya kamata shi alhaji ya san iyakarsa, kar ya ƙetare abin da ba nasa ba. Yanzu kamar misali, a cikin kowane gida muka yi ƙoƙari mu sanya mahajjatanmu, sai su samu waɗansu alhazai wanda suke manya daga ciki ga shekaru ko ga ilimi ko waninsa, sai su zamanto su ne ke jagora wannan gida. Idan wani abu ya taso, waɗannan malamai ko kuma shugabanni su za su taimaki duk waɗannan mahajjata da ke cikin gidan kafin ma a hita waje. Domin wani abin ba ma sai ya je ga shugabanni ba, a'a, su da kansu na iya warware wannan matsala. Yanzu misali, idan wata matsala ta taso a cikin gida tsakanin alhaji da kuma sauran alhazai, ta yi wani rashin jituwa ne ko kuma wani makamancin wannan, to shugaba da ke ciki ƙila huska ce ta ma'aikatanmu ko kuma a huska ta manya waɗanda ke ciki wanda aka haɗa su tare, domin ba duk 'yan shekaru guda ake haɗawa ba. Ta yiwu akwai babban mutum wanda zai yi sulhi tsakaninsu. To duka waɗannan mun bayar da su su zama akwai kamar monitors ne a cikin gidaje wanda za su riƙa kula da waɗannan al'amura baki ɗaya. To akan samu haɗin kan nan. To ga wata ƴar kisa wadda zan ba da mai ɗan sauƙi. A cikin wani gida ya gudana, sai wuraren bahaya sun yi kaɗan kila saboda yawan mutanenmu. Sai wani ya zo daidai Inda ake wanke hannu, wash hand basin kenan, sai ya biyan bukatarsa a ciki. Wato ana al'ajabin yadda ma wannan ya gudana. Aka zo, ko zo sai ya kauce, to sai waɗanda suka tabbatar da kowa ne suka gane shi a cikin ɗakin da yake, sai suka hana shiga, suka ce sam ba zai shiga ɗakin ba, ba zai kwana ɗakin ba, kuma kayansa suna nan, ba abin da zai same su, amma sai ya wanke wannan wash hand basin wankewa ta gari kan su bashi a ciki. Sai wani malami ya zo, aka yi masa wannan magana, ya ce i gaskiya ne, ya goyi bayan abin da waɗannan 'yan ɗaki suka ɗauka na hukunci. Aka tursasa wannan mutum ya je ya wanke wannan wuri, aka tambaye shi dalili, ya ce a'a, shi kuɗinsa ya biya, saboda haka yaushe za a tsare toilet mutane su shige su yi zaman su su ƙi hitowa. Shi yasa shi ma ya ɗauki wannan damai ya je inda yake da dama ya biya bukatarsa. Aka nuna masa kuskurensa, aka nuna masa ba daidai ba ne ba, aka kuma hana shi shiga ɗakin, aka hana masa mu'amala da saura, sai da ya wanke wannan wuri sannan ya shigo ya yi masu abin nan, ya yi apology, abin za mu ce ya nemi afuwarsu, kuma suka yi masu afuwa, kuma aka juya aka ci gaba da mu'amala kamar ba a taɓa yin hakan ba. To wannan abin da ke kira zuwa gare shi ne, ya kamata ya zamanto akwai haɗin kai tsakankanin su alhazai da kansu. Inda aka samu wata matsala to ya kamata, inda aka samu wata matsala to ya kamata su za su iya warware wannan da kansu ba tare da an nemi wata hukuma ta shigo ba ko kuma wani alhaji. Duk irin waɗannan aka yi su don a zanna lafiya. To a cikin wannan fuska ta mu'amala tsakanin alhazai, to abin da muke kira zuwa gare shi ne ya zamanto su hukuma ta alhazai suna jawo hankulan magabata daga cikin alhazan kansu, ko dai ta fuska ta shekaru ko kuma ta fuska ta ilimi, ko kuma ya zamanto a'a cikinsu akwai wani jami'i wanda yake na alhazan, ya jawo hankalinsu da haɗin kansu da su yi taimaki juna da ta'awuni tsakaninsu yadda za a samu zama lafiya. In wani rikici ya taso, su za su warware abinsu ma da kansu ba tare da sai an tafi, kamar yadda su waɗannan suka warware matsalarsu da kansu, suka hana wannan shiga cikin ɗakin nan sai da ya wanke wannan wuri, kuma aka yi afuwa, aka koma normal. To wannan shine al'amari wanda yake mai kyawu. Saboda haka hukuma ta alhazai ta dace ta tattara mutane da haɗin kansu da jawo al'amuransu baki ɗaya yadda za a samu wani jagoranci. Ga yadda ba jagoranci ga al'amari, al'amari ya ɓaci. So kowane ɗaki, kowane gida kamata ya ce akwai jagora wanda zai zamanto shi ake saurare, shi ake kai ma shawara, shi zai ba da shawara, shi zai ilimtas da sauran makamantan wannan. To sai a samu nasara kyakkyawa. Wannan shine a wannan fuskar kuma inda muka zo kenan ta mu'amala tsakanin mahajjata da kuma shugabanninsu, ko tsakanin mahajjata kansu don su warware ma kansu matsala. To sai kuma a fuska ta gaba mun haɗu akan waɗansu masail ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi
Bai ɗaya su dace da karɓuwa su dawo da lafiya.
Ta'ala ka sa maniyyata haji bai ɗaya su dace da karɓuwa su dawo da lafiya.
التعاون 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 TV don taimakon juna.